Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanto sunayen Allah mafi tsarki, mafi ɗaukaka, mafi kyawu, muke fassara su zuwa Hausa da faɗin ma'anarsu da abin da suka ƙunsa na hikimomi da yadda ake bauta ma Allah da su da dalilan da yasa suka kasance mafi kyawun sunaye. In kun tuna, a shiri na farko mun ce sunayen Allah, ilmin sanin sunayen Allah shine sama ga ilmin sanin komai, domin kowane ilmi ana gane kima tai ne da abin da yake koyarwa. Wani yana koyar da sunayen Allah, don haka ya fi wani ilmi da ke koyar da kowaɗanne irin sunaye, ko sunayen mutane ne ko sunayen wasu abubuwa ne. Wannan shine shiri na 20, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Almaliku da Almaliku. Wayannan sunayen sun zo cikin Ƙur'ani, suna da ma'ana ɗaya. Almaliku ya zo cikin Suratul Hashar: Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddusus salamul mu'min. Kaga Almaliku. Haka ya zo a cikin Suratul Mu'minun: Fata'ala Allahu almalikul haqq la ilaha illa huwa. Almaliku ya zo a cikin ƙarshen Suratul Qamar, inda Allah tabaraka wa ta'ala: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wannan sunayen guda biyu suna nufin Allah shi ke da mulki, shi ke da mulki, shi ke da mallaka. Na farko, shi ke da mallaka abubuwa, komai ka gani na Allah ne, shi ke da mallaka ta. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abubuwan da a cikin sama da ƙasa nashi ne, mallaka ta ne. Sannan shi ke da mulkin su. Yau mutane sun kasu kashi biyu game da haka. Wani shi yake da abubuwan mallaka amma ba shi yake da mulki ba. Wani kuma shi yake da mulki, ba shi yake da mallaka ba. Shugaban ƙasa shi ke da mulkin kowa, amma ba shi ke da gidanka ba, ba shi ke da gonarka ba, ba shi ke da shagonka ba. Shi abin da ya tsaya nashi mulki ne. Kai kuma kai kan mallaki gonarka, kai kan mallaki gidanka, kai kan mallaki shagonka da dukiyarka, kai kuma baka da mulki. Amma Allah ya haɗe, shi yake da mulki, kuma Allah shi ya mallaki kowa da komai. Mulkin Allah shine ƙarshen mulki, kuma shine mulki mafi girma wanda ya tattara komai da komai. Duk wanda a bayan duniya yau yake da mulkin wani abu, ya mallaki wani abu, ko mulki ga rai ko mallaka yake da shi, an yi lokacin da babu shi, kuma za a yi lokacin da babu shi. Yanzu kaddara gidanka da kake ciki, kake cewa gidanka ne yanzu, gida da kake cewa mulkin ka ne, shekara 100 da suka wuce ba mulkin ka ba ne, ba mallakar ka ba ne. Wani a ciki wanda yanzu baka san shi ba, zai yi wani a ciki daga baya aka sayar, aka yi renovating ka shiga, ko aka sayar aka rosa aka koma gina wani ka shiga, ko kuma fili ne da gidan wani maciji ne, da wani maciji an zaune a shekara 100 da suka wuce a wannan gidan, yanzu kuma macijin baya nan. Da wani zaki, kila namun daji a wurin, yanzu ba sa nan. Yanzu kai baka san sunansu ba, su ba su san sunanka ba. Shekara 100 masu zuwa wani zai mallaki wannan wurin, ba kai ba, bai san ka ba gaba ɗaya. Shekara 100 masu zuwa, wannan gidan da kake takama da shi, kake kuri da shi, tun lokacin Annabi Adamu gidan wani ne, ko wani aljani ko wani ƙwaro ko wani dabba, har aka kawo yanzu naka ne. Bayan shekara 100 zai fita hannunka, zai koma hannun wani. Ba sai an kai shekara 100 zai fita hannunka ba, amma bayan shekara 100 bai zai san ka ba, bai da tarihinka, bai da komai, ya gina shi, ya yi sabon design. Don haka shi kuma Allah mulkin shi tun farkon duniya, tun kafin farkon duniya shi ke da mulki, kafin ya halicci duniya har ranar tashin alkiyama. Ya je ranar tashin alkiyama zai ce: "Limanil mulkul yawm?" Wake da cikakken mulki yau? Domin nan duniya, wannan gidan naka kana da C of O, kana tsammanin kai adda, wani na tsammanin shi a gwamnan gari kaza, wani na tsammanin shi a shugaban ƙasar gari kaza, wani na tsammanin shi a sarki gari kaza, ya ara. Amma ranar lahira duk wanda aka Allah ya ara mulkin zai anshi. Don shi zai ce: "Limanil mulkul yawm?" Sai ya ansa maka ne: "Lillahi alwahidil qahhar." Allah shi adda mulkin wannan yini, wanda ke shi kadai yake mabuwayi mai ƙarfi. Ibn al-Qayyim yana cewa mulki, cikakken mulki shine wanda yake iya sawa, ya fitar, ya karɓe, ya bayar, ya sa farin ciki, ya sa baƙin ciki, kuma babu mai iya tambaya ta me yasa ka yi. Sai kawo shahid da ayat da ke cikin Suratu Ali Imrana: Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Watan Allah, kai ne mamallakin masu mulki, kai ke ba da mulki ga wanda ka ga dama, ka karɓe mulki ga wanda ka ga dama, ka ɗaukaki wanda ka ga dama, ka yarbe wanda ka ga dama. Ga hannunka Alkhairi yake, kai ne mai iko akan dukkanin komai. Kaga wannan shine mulki, cikakken mulki wanda ke iya yin yadda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, kuma babu mai ce mai komai. A nan za mu dakata. A shiri na gaba za mu ci gaba da magana game da wannan sunan Allah da kuma me yasa za mu bauta ma Allah akan wannan sunan. Allah yakan kira mu cikin Qur'ani da mu bauta mai saboda wannan sunan, kuma za mu ji a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.